Aure ibada ne. Littafi na biyar, littafin Maman Usman. Yana da kyau mu kula, mu gane, mu fahimci cewa manufar masu yin rubutun littafi da kuma karatu masu karantawan kanshi duka ba wai don nishaɗi kawai ko kuma don rage lokaci ba ne, a'a. Su marubuta suna yi ne domin fahimtarwa da wa'azantarwa, yayin da kuma makaranta suke karanto shi domin ilmantarwa da tunatarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Haka zalika ana yi ne domin mu gyara kurakuran da muke aikatawa a rayuwa. Misali, a lokuta da dama wasu daga cikin maza da mata sun ɗauki aure saboda wani ɓangare na jin daɗi ne suke yin auren shi. A'a, in dai har haka ne, to gaskiya kuskuren fahimta kuka yi. Haka zalika a wani gefe kuma ni zan iya ce in ba kuskuren fahimta ne ba, wannan shine burin mafi yawancin mata da wasu maza akan aurarrakin da suke. Wannan dalili ne yake sa sai ku ga aure yana yawan mutuwa, akan samu mace-macen aure a ƙasar Hausa a dalilin kasa samun abin da ya kamata, haka zalika a dalilin rashin kyautata masa zato da ake yi tun farko. Don haka ne yasa na ce to bari mu ɗan tunatar da junanmu domin mu ƙara fahimtar da kanmu menene zaman aure yake nufi. Farko dai abin da nake so mu fahimta dukkanmu shine mu sani, mu kula, kuma mu yarda mu gane cewa aure ibada ne. Haka zalika mu yarda da shi aure sunnar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Daga yin shi kuma za mu ƙara mallakar rabin addininmu. Ma'ana duk ƙoƙari da kuma jajircewanka akan ayyukan ibada, matuƙar baka da aure, to ina so ka sani ladan ka rabin na mai aure za ka samu. Ina gani wannan kaɗai ya isa ya samu fahimci cewar akwai wani babban al'amari mai wahalan gaske da girma a cikin aure. Kamar ƙaramin misali da zan mana, wato biyayya mai ƙarfi wadda aka sanya shi tsakanin mazaje da matayensu. Mafi yawanci mazaje ba su mu'amala mai kyau yadda ya kamata da matayensu ta hanyar da za su kula da su, sakin fiska, tarairaya, jan su a jiki da nuna musu abin da ya kamata. Wannan kaɗai yasa ba za ki ga matan suna musu biyayyan da ya kamata ba, saboda ba su samun yancin kansu wadda shari'a ta yi umarni da a ba su. Ba a musu magana yadda ya kamata cikin lafazi mai daɗi, ba a musu adalci kamar yadda manzon rahama ya yi wa maza umarni da su yi wa matansu adalci saboda kyautatawa. To wasu saboda tsabar son zuciya ne irin nasu, wasu kuma saboda son kai ne, wasu kuma kawai dai halayyarsu ne ba su san ta yadda za su tarairaye su ba, yayin da wasu kuma wai suna ga in suka suke wa matansu fuska reni zai shiga tsakani. To wani reni ne kuma? Ta riga ta gama sanin sirrinka, komai naka ta sani, har akwai wani abin da akwai renin da ya wuce wannan? Haba yan uwa maza, mu fahimci me aure yake nufi mana. A gefe guda kuwa kuma mata fa da naku, haka zalika ina so ku sani da naku laifin. Don haka babu isasshen lokaci da zan ce zan yi mana bayani gamsasshe, sai dai in ce Allah ya ganar da mu. Ko ma menene yana nan a cikin littafin Aure Ibada Ne. Amma kafin na wuce cikin littafi na biyar ɗin, zan ce jinjina ga duk wanda Allah ya jarabce shi kuma ya yi haƙuri da jarabawar da Allah ya yi masa, kana ya kasance haƙuri mai kyau, sai dai in ce Allah ya bashi ikon cin jarabawa, ya bashi lada. Sadaukarwa na wannan littafi kuma, Maman Usman ta sadaukar da wannan littafi kacokam gaba ɗaya ga dukkan matan da suke da aure kuma suke haƙuri a cikin abin da Allah ya ƙaddara musu a gidajen mazajensu. Allah ya ƙara mana haƙuri da kuma jin tsoronsa a cikin lamura. Gaisuwa ta musamman, gaisuwa mai tarin yawa kuma a gare ki Hajiya Zabba'u Ukur Fak Jos Plateau State. Ba zan mance da ke ba a cikin gaisuwar, saƙon gaisuwan taki ta daban ne, uwa ta gari. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya yi wa dukiya albarka. Amin summa amin. Mu je zuwa a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyar, littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin. To a ci gaba da labarin namu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyar kuwa. A littafi na huɗu dai ina ga kamar mun tsaya ne inda take mata bayani Abba zai sa mata a caji bai damin da shi ba. To da na tambaye shi ma cewa yayi ina ta kaina ne ko kuma ta waya. To ni kuma daga lokacin ban sake tambayarsa ba. To Allah ya kyauta, ai ya kamata ki sanar da shi ko da ba zai zo ba, tun da dai zaman sa kike yi, yana da kyau ya sani.
Ci gaba da labarin namu kenan na littafin Aure Ibada, littafi na 5. Ni ma na yi tunanin haka Ubaida, amma babu yadda zan yi. Abin da ya fi damuna ma shine bai san halin da nake ciki ba, bai san ba ni da lafiya ba. Nasir ba zai bar ni na zauna a gida na tsawon wannan lokaci ba. Kawai dai wani irin yanayi ne, ko ma wani hali yake ciki to Allah ne masani. Aisha tana magana tana ƙwalla. Wawuyar banza. To Aisha, Allah ne dai masanin komai, duk ma halin da yake ciki addu'a kawai shi zaki, Allah zai kawo masa mafita. Amin Ubaida, na gode. Sun jima suna hira, Ubaida na matsawa Aisha kan cewar ta yi haƙuri da Nasir, yana zuwa gare ta wata rana insha Allah. Da haka dai suka tafi gida. Aisha da ta dawo sai da ta shafe wata ɗaya da kwanaki a asibiti sannan suka koma gida, ta samu sauƙi ba kaɗan ba. Da Aisha ta ci gaba da haka aka ci gaba da kula da ita. Shi ma Abba kuwa kusan kullum idan ya dawo daga kasuwa sai ya siya mata kayan marmari haɗe da irin su fruit da abubuwa da hankalinta ne ya fara tashi domin tana so ta je gida wurin mijinta. Ta fara mai da jikinta yanzu kam. Maganar waya kuma kusan kullum sai ta yi, amma Abba ya ƙi ya bata, cewa kawai yake Umma kada ta bari Aisha ta yi amfani da wayarta wajen kiran Nasir. Mamaki ya kama Umma. Umma ta yi ta yi da Abba ya sanar da ita dalili, amma ya ƙi. Shi yasa tun da ta ga maganar hakan ɗin ta haƙura. Da maganar hakan ya sa ta yi shiru tana tunanin zuwa saboda amfani da wayarta ta kira Nasir. Haka kawai kewar Nasir take ji. Tana matuƙar son ganin sa ko da ma ba zai mata wani abu ba, amma kas babu dama. Ta yi rashin sa'a lokacin da ta tambayi Umma kin yarda ta yi, a cewar ta wai abban su ya ce kada a bari ta rinka fita ko da ƙofar gida ne, babu yadda za ta yi, haka ta haƙura. Tunda Aisha ta samu sauƙi take so ta sa wa iyayenta kuka gidan mijinta za ta koma. Umma ta yi lallashi har ta gaji. Abba na dawowa da yamma ta sanar mishi, ya ce to ta kira Aisha. Ta je ta kira ta, suka zo tare. Da sallama ta zo suka gaisa, ta ce Abba gane ce Aisha. Ta ce na'am Abba, na ji saƙon ki gun umman ku, haka aka yi? Jiki a sanye ta ce haka ne Abba. To me yasa kike son komawa gidan Nasir? Baki gani zama akwai cutarwa da takurarwa? Yanzu saboda Allah idan yana son ki tsakani da Allah zai turo ki gida wata 4 ba tare da ya waiwaye ki ba? Yanda saboda yanzu saboda Allah hakan yayi akwai adalci kenan? Haka ne kam, na san bai kyauta ba, amma da Allah Abba ka yi haƙuri, babu mamaki wasu uzuri ne suka sha kansa, ai da ya zo, amma da Allah ka masa uzuri Abba. Ashe kenan ba fa maganar haƙuri nake yi ba Aisha, kawai dai tambayar ki nake. To Abba ina so na koma ne. Kina so ki koma? Eh, ina so in koma gidan mijina Abba. Ina kenan? Aisha kenan, ki yi haƙuri, babu inda zaki koma. Kuka ta sa tare da faɗin dan Allah Abba ka yi haƙuri. Aisha ke zaki yi haƙuri da Nasir saboda Nasir baya son ki, ni kuma ba zan so ƴata ta je inda ba a son ta ba. Wallahi Abba baka fahimce shi ba ne, yana so na. Aisha kenan, kin fi kowa sani na ko? Kuka kaɗai bana buƙata, don haka kuma kar ki ƙara kamin wani irin yanayi, don haka kar ki dame ni ko ki tayar min da hankali. Ba zan so na ga abin da zai ɓata muku rai na ƙyale ba. Ko aurenki da mai gidanki Allah ne kawai yayi namu gudumawar rashin bincike ne da bamu yi ba, saboda a lokacin idanunmu ya rufe. Aisha, a gaskiya kin ban mamaki a rayuwata, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Irin tarbiyyar da na baki ban yi tunanin zaki haka ba. Bayan aurenki da Nasir labari ya zo mini akan irin rashin mutunci da kuma rashin kyautata da rashin adalci da kika yi wa yaron nan. Dan ma shi ɗin yaron kirki ne, ya bani mamaki irin wannan tarbiyya da ke na baki a ce zaki aikata haka. Kika juya wa Zaharaddin baya, ke wai a ganin ki kin masa adalci kenan, kin kyauta kenan. Allah ya gani ban yi wani abu ba, ban kasa komai a gidana ba, balle kuma a ce wannan dalili ne yasa ya miki duk irin hidimomin da ya miki. Amma ni na san so da ƙaunar da yake miki ne yasa yaron nan ya kasance da ke. Na san ba roƙonsa kika yi ba, amma ko dan darajar soyayyar da yake miki bai kamata ki masa wannan wulaƙanci da yaudara ba. Tunda Abba ya fara magana jikin Aisha ya sanyi, kuka take yi, inda daga ƙarshe kukan ma ya gagara. Abba ya ci gaba da cewa ba zan ɓoye miki ba, tun bayan tafiyar ki wallahi na kasa haɗa ido da Alhaji Kailani saboda ban san da wani ido zan kalle shi ba. Duk da shi ma bai zo ya mini bayani ba, amma ban yi kokonto akan haka ba kuma bai riƙe shi ba, saboda tun bayan tafiyar ki Zaharaddin ya shiga matsanancin hali inda ya fama da rashin lafiya wadda da ƙyar mahaifin shi ya samu aka gano kan matsalar shi.
A labarin da ya zo mini kuwa, na samu labari ba kaɗan ba abin da kika masa. Na samu hakan ɗin, matsalar shine ban san da wani ido zan kalle su ba. Yanzu dai koma menene, gashi nan dai kin gani kin fara girban kayanki da kanki. Rashin haƙƙi ne da yaron nan bai da haƙƙinki, saboda rashin biyayyar da kika yi mana da kuma yaudara da kika yi masa, kika juya masa baya a idon duniya, kika zubar mini da mutunci da kima na. Haka zalika shiga jama'a da magana a jama'a ne da abubuwan da suke gani da ganina da shi duk yanzu babu. Ina tabbatar miki komai ya wargaje. Nasir ya aika miki da saƙo tun ba yau ba a cikin wayarki. Ina miƙa mata wayar. Take miƙa mata wayar ya ce, ga saƙon, ki buɗe ki gani. Jikinta na rawa ta buɗe. Tana gama buɗewa bata ƙarisa karanta ba ta sulale a ƙasa a sume. Inda ni kuma ɗan Hamza na jako matsayina na gefe na ce, to duk da dai gwana ta ce, hakan ya mini daɗi. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 5, babi na 1. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na 5, babi na 1. Umma na ganin Aisha ta suma ta sa ihu haɗe da kuka. Abdul da ke zaune gefen su a guje ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata. Ya dawo jikin Umma tana rawa ta yayyafa mata. Duk abin da suke Abba na kallon su, ko gizo bai yi ba bare tanka musu, ko wani yunƙurin tashi ko nuna damuwa. Allah sarki, kun ji maja. Duk da dai shi ma ba a ciki ya razana, amma sai ya maske yayi ko a jikinsa. Umma tana kuka haɗe da kiran sunan Aisha. Aisha na farfadowa da sauke wani irin gauron numfashi da ajiyar zuciya. Daga Umma har Abdul faman sannu suke mata. Tana dawowa normal ta sake fashewa da wani sabon kuka. Tsawon da Abba ya daka mata ne tare da tashi tamkar zai dake ta ce, rufe mini baki sha sha sha, yarinyar banza kawai, sha sha sha. A'a Alhaji, rufe rufe mana baki ko kuma me ke ma saurara ma da na da kanki dan ubanki. Duk wannan abin da ya faru da abin da ya miki nan ne har kike wani kuka. Ai kuwa take suka rufu a kanta tamkar za su daka ta. Tun daga sannan Umma bata sake magana ba. Aisha da ke gefe tana ta faman numfarfashi tamkar za ta haɗi zuciya ta mutu. Ɗakin mutu ma ni wallahi sai labarin ya fi min daɗi. Aisha sai na'am Abba. To wallahi idan baki min shiru ba za ki sha mamaki, kuma ki nutsu ki sauraren da kyau da kunnen basira. Kin san duk cikakken musulmi an san shi da yadda da kaddara mai kyau ko akasin haka ko? Haka ne Abba, na sani. To ina so ki sani cewa duk abin da Ubangiji ya aiwatar akan ɗan adam ya fi gaban hakan. To kuma duk abin da ina ga ya ga shine daidai da shi, don haka ya sa ya masa haka. Haka ne Abba. To shikenan, sai ki nutsu. Tun kina yarinya nake alfahari da ke, mun fi ƙarfin hakan ɗin. Ina so duk maganar da zan sanar da ke a halin yanzu ba na buƙatar ki wani abu ko kuma ki sa damuwa ko ɓacin rai. Babu komai Abba. Saboda ita rayuwa da kike gani babu yadda za a yi rayuwa ta kasance rayuwa in dai har babu jarabawa a cikinta. Haka ne Abba, dama kuma ba komai kake so a rayuwa da zaka samu ba. Idan har ka ga mutum yana samun yadda yake so a rayuwa, to tabbas ku binciki nan gaba da matsala a rayuwarsa. Don haka ki yi imani, ki yadda da kaddara. Allah shine mai kashewa, mai rayawa, mai bayarwa, wadda ya fi ƙarfin jarabta a rayuwa babu shi. Babu wadda ya fi ƙarfin jarabta ta faɗo kansa ko shi waye. Shi yasa ake cewa idan har baka mutu ba, to Allah ba zai gaza canza maka halittar ka ba. Gaskiya ne Abba, to babu komai. Na gaya miki na yi alƙawarin duk abin da ya kamata zan nemo miki abin da kike so ko menene, amma kuma ki bar wannan zance a ranki. Alhamdulillah, ba komai ba ne Aisha, lokacin da muke asibiti da ke, bayan bincike da doctor suka yi, sun gano cewa kin kamu da wani muguwar lalura ta cuta da kika ɗauka a gun mijinki. Sanadiyar haka ne mahaifarki yanzu ta lalace, ba za ki ƙara haihuwa ba. Jiri ya sake ɗibanta, wani irin dim dim ta fara gani. Dim ɗin nan ma sai da ta gani sau uku ya kawo ya ɗauke. A na ukun ne wani mummunan ajiyar zuciya ta yi, ƙwalla ya cika mata ido, jikinta na rawa. Idan inda ta samu sassauci a zuciyarta ne ta fara karanta addu'a Allahumma ajirni fil musibati. Ba tare da ta kai addu'ar ƙarshe ba ta sake ɗauko wani addu'a kuma, inda shi ma bata kai ƙarshe ba ta sake ɗauko wani. Bayan ta kammala ne ta sake ɗauko rabbana innaka, inda shi ma bata kai ƙarshen shi ba ta sake ɗauko wani addu'a. Haka ta zero addu'o'i cikin zuciyarta ba ta samun kaiwa ƙarshe. Abba ya ci gaba da cewa, kin san babu yadda Allah baya yi da lamarinsa. Ba lallai ba ne idan sun faɗi haka ya zamo da gaske ba za ki ƙara haihuwa ba. A'a, Kawai ikon Allah ne, su ma ba wai kai tsaye sun ce ba za ki haihu ba ne. To saboda haka ki ci gaba da addu'a, Allah ya kawo miki sassauci a lamarin ki, amin. Kuma mu ma nan da kika gani ba yadda za a yi da mu ne, don haka mu ma mun miki kuskure, kuma ki yafe mana saboda mun yi kuskure a matsayin mu na manya da muka biye miki cikin rashin bincike akan Nasir da kika kawo shi matsayin wanda kike so. A gaskiya na so ne bincike a lokacin, amma yanda ya nuna mana da kuma irin mutanen da ya kawo mana a matsayina na babba ba zan zaci haka daga gare shi ba. Aisha, ki duba ki ga irin dattawan da ya kawo, kai har ma da shi kansa babu wanda zai zaci haka daga gare sa. Haka yasa na ji ƙarfin gwiwar amincewa na bashi ke ko wani abu. Ashe kallon kitse nake wa rogo, ke ma Aisha da naki contribution ɗin na yi hakan ɗin, na yi nawa, ke ma kin yi naki. Ina ma a lokacin ina inda kin fito kin ce ba ke son Zaharaddin, to ba zan tilasta miki auren shi ba. Me yasa zaki haka? Balle ma ba shi ne ya ƙi ki ba, ke ce kika ƙi sa. Wallahi Aisha, bayan tafiyar ki gaskiya ta yi halinta, komai ya bayyana, ta bayyana. Na ji kunya matuƙa, hakan ya kasance na ji wani irin yanayi, na yi jimami da takaicin rashin samun siriki na gari da na yi, ba ƙaramin takaici ne ba, saboda mahaifin yaron nan ya yi yanayin da ba haka ba, na ya tafi nema masa aure, balle kuma ya ce ke ce yake so. Ko ni da kaina zan nema ma Zaharaddin aure tunda ɗan amini na ne, bare kuma ni yana son yata. Babu damuwa, haka Allah ya tsara, kuma Allah ya sa haka shi ya zama mafi alkhairi, ya zama izina da aya a gare ki. Abdul da ke zaune ce, amin Abba. Shiru kawai ta hawaye ne ke biyowa daga fuskanta. Aisha, kina jina? Ina jin ka Abba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin Aisha, sai ki nutsu. Hakan ya kasance. Miƙewa ta yi ta ɗaki, tana shiga kuwa ta faɗa kan gado ta ci gaba da kuka. Tun daga lokacin Aisha ta goge namban Nasir a wayarta, duk wani abin da ta san yana da nasaba da shi sai da ta goge, ta daina amfani da shi. Bayan kwana 2 ta je gidan Ubaida, ta je ta kwashe komai ta sanar mata. Ubaida ta yi jinjin, ta yi abun nan ba kaɗan ba. Salati ta yi ta sanarwa Ubangiji tare da tambaya tun yaushe hakan ya faru. Aisha ta ce tun lokacin da nake asibiti. Ashe kenan maganar ɗin da kenan na sakin shi yasa kika ga haka. Wallahi kuwa, amma ban ji daɗi ba. To Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Amin Ubaida. Ki ce ma har kin kusa gama idda ma kenan, kwanaki kaɗan ya rage ƙawata, saboda rabon ne dai kawai shine kawai. Ubaida kenan, kina gani kenan irin butulcin da na Zaharaddin zai dawo gare ni? To me yiwuwa rabon san ne ya dawo da ke. Ubaida kenan, kin san ita so ba yadda ake tunani haka take ba. Na san da haka, amma ba lallai bane hakan ya faru, shi yasa ma bana kawo hakan a zuciyata balle in sa hakan a raina. Aisha ta ce to shike, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a, Allah ya miki zaɓin alkhairi. Amin, na gode. To ni zan tafi saboda Abba ya hana ni fita ko ma ina ne, yanzu ma na fito bai sani ba. To shikenan, ki gaida gida, in Allah ya yarda ni ma zan zo, in kuma in kin koma ki gaida su Abba. Shikenan. Suna gidan kakansu, kin san tana kulafacin su. Ubaida kenan, kina nan da halinki. Aisha, me za a fasa? To sai an jima, to na gode. Bayan wata ɗaya duka duka da faruwar abubuwan nan, ta fita idda. Aisha wata Asabar ta je kasuwa domin siyo kayan kwalliya. A dan ƙarerriyar shago ta shiga wadda ya haɗa komai da komai, ba abin da babu a ciki. Kanta na duke ta je ta gama juye-juyenta tana kallon sababbin kayan kwalliya da haɗu. Duk da dai jikinta bai bata ba saboda shagon, tunda ta shiga take jin faduwar gaba da tsigar jikinta da ke tashi. Wani irin sanyi ne ya fara ratsa ta, saboda kada ma ta bada kanta cikin 'yan matan da ke shagon, su ma sun zo sayan kayan kwalliya. Duk da dai babu wani yanayi, babu wadda ta sani ya za ta yi, ba wadda za ta yi amfani da shi. Hakan ta ɗauka saboda ma ta ga 'yan mata ne da suke shigowa suna ta ɗaukan irinsu. Haka ta zaɓi abubuwan da za ta yi amfani da su da kuma waɗanda ma ba za ta san ya ake amfani da su ɗin ba. Bayan ta gama ne za ta kai kawai gun da za a faɗa mata kuɗin. Ashe Zaharaddin yana ciki, shi da Ruslaini suna kallonta. Zaharaddin ya so ya mata magana, amma Ruslaini ya hana shi, a cewarsa me zai yi da ita bayan ta zama bazaura? Tun lokacin da tauraruwar take haskawa bai samu ya aure ta ba, sai yanzu da aka gama kwakule albarkan jikinta. Murmushi Zaharaddin ya sannan ya ce, abinda nake so ka gane, shi so babu ruwan shi da wannan. So ɗin banza, so ɗin me? Zancen banza da Allah, in dai haka ne to so ɗin nan banza ne. Ruslaini, ba za ka gane ba ne, amma me? Ganin Aisha za ta fita ne a guje Zaharaddin ya fice daga ɗakin da suke zaune shi da Ruslaini, ya bi ta a baya.
Har ta fita daga shagon tana ƙoƙarin tsallaka titi ta ji an riƙe mata hannu. A gigice ta juyo, ganin Zaharaddin ne yasa ta sake ledar da ke hannunta da sauri kawai za ta tsallaka titi ba tare da ta duba titi ba. Ganin mota ya shigo a guje ne yasa Zaharaddin ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Aure ibada ne. Littafin da muke ciki kenan fa, in dai har ba ku manta ba. Dukansu su biyun suka zuba wa juna ido, babu wadda ya iya tankawa daga cikinsu. Zaharaddin tsira mata ido ya babu ko kiftawa. A take Aisha tsigar jikinta ta tashi da sauri ta fisge jikinta daga nasa. Lokacin Zaharaddin ya dawo daga kogin da ya faɗa haɗe da cewa, "Sorry baby." Ba tare da ta saurari me zai ce ba, kawai ta tsallaka titi ta bar shi da ledan kayan nan da ke hannunsa. Da sauri ya bi ta haɗe da kwala mata kira, amma ina, ko juyowa ba ta yi ba balle ta tsaya. Ganin ya dage da binta ne kawai ta shige wani lungu. Kafin Zaharaddin ya ce zai bi ta lungun, ta riga ta shige wani gida haɗe da gudu. Tsayawa ya yana kallon ledan da ta bari a hannunsa, babu yadda zai yi, haka ya koma da shi. Aisha na fita daga lungun ta samu mai Nafet zuwa gida. Tana zaune a Nafet tana faman sake-sake kala-kala. Haka ta samu ta sauka ta bashi kuɗinsa ta shige gida. Tana shiga da sallama suka yi karo da Umma bakin ƙofa. Ta ce, "Kin dawo?" "Na dawo Umma." "Baki samu kayan bane?" "Eh, ban samu wadda nake so bane, shi yasa ban saya ba." Aisha kenan. "To yanzu wani iri ne haka zan kama daga ciki? Eh ko a'a? Kin ce mini eh, kin ce a'a, to wanne zan ɗauka?" "Ayya, mantuwa na yi Umma." "Mantuwar mai kuma?" "Ina zuwa Umma." Da sauri ta shige ɗakinta. Murmushi kawai Umma ta yi saboda ta san ba haka kawai ba. Tana shiga ɗaki kawai take fita zauna, tunani kala kala take a zuciyarta tare da tambayar kanta, ba dai Zaharaddin yana so ya dawo gunta bane? To me zai yi da ni kenan? Ko dai yana so ya rama abin da na masa ne? Kai, duk dai ba haka bane, ba za ka yi shaidan mutum ba, amma Zaharaddin ba haka yake ba, saboda Zaharaddin bai da mugun nufi ga kowa. To amma idan dai ba zai ce yana so na ba, to me zai kawo shi gona? Kai, anya Zaharaddin zai iya dawowa gare ni? Idan ya duba irin butulcin da na yi masa zai dawo, amma ba wannan ba. Ta ya Zaharaddin zai dawo gare ni matsayinsa na saurayi ne kuma bazaura? Bugu da ƙari kuma ga maganar rashin haihuwar da na samu. Duk da dai so ba ta duba da haka, amma na san idan har Zaharaddin ya ji labari ba lallai ne ya aure ni ba, duk son da yake mini. To ni ma idan har Zaharaddin ya dawo gare ni ba ƙaramin daɗi zan ji ba, saboda a gaskiya Zaharaddin ya cancanci a so shi ta ko'ina, kuma ni ma zan yi alfahari idan har na samu Zaharaddin matsayin mijina. Kai, amma Nasir ya cuce ni. Ko ɗaya Nasir bai da laifi, ni ma ni ne mai laifi, na ma fisa laifi, amma babu komai. Jin kiran sallar azahar ne yasa ta miƙe ta je ta ɗauki buta ta yi alwala ta zo ta fara sallah. Kai tsaye Zaharaddin ne ya shigo ya nufa, bai wani abu ba shagon, saboda ya san idan ma ya kai masa maganar ba shirya za su yi ba. Da yamma bayan sallar isha'i an gama komai ne ya shirya cikin kayan shi. Suna falo, Abba ya fita. Abba ya ce, "Ina zuwa." Da kanshi irin wannan kwalliya haka. Bayan ya gama komai ne yana fita, murmushi Zaharaddin ya yi ba tare da ya ce komai ba, bai faɗi yadda zai je ba, bar gida ya tafiyarsa. Zaharaddin na fita bai ƙarisa gidansu Aisha ba, sai da ya bi ya ƙara yi mata wasu sayayya sannan ya ƙarisa. Da Zaharaddin ya isa ƙofar gida ya ciro wayar da ke aljihunsa ya danna namban Aisha wadda ya santa da shi, sai ya ji ta switch off. Dole ya tsaya a nan ya samu yaro ya ɗan aike shi gidan. Zaharaddin ya kusan 30 minutes before ya samu yaron aike. Da ya samu yaro ya tura gidan da sallama ya shiga. Abba ya amsa sannan ya ce, "Ana sallama da Aisha." Abba ya ce, "Wa ke sallama da ita?" Ya ce, Zaharaddin. Aisha da take ɗaki tana jin haka ƙirjinta ya fara bugu tare da wani irin duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai take iya furtawa. Murmushi kawai Abba ya sannan ya ce, "Zaharaddin fa kace yaro, ko dai manta sunan wanda ya aiko ka kai?" A ashi din ne dai sunan kenan da ya faɗa mini. "To je ka ce tana zuwa." To yaro ya koma ya sanarwa Zaharaddin ya ce, "To na gode, in go wannan ka sayi minti ko?" Ya amsa tare da godiya. Abba da kansa ya ƙarisa ƙofar Aisha ya ce, "Ki je ko?" "Na'am Abba." Ta ce, "Na ji aikin ji abin da aka faɗa, na san kin ji. Zaharaddin ne zo gunki, kin gani ko? Ikon Allah, ta sai ki je. A gaskiya na yi murna da haka." Shiru ta yi ta kasa amsa saboda idanunta da suka ciko da ƙwalla. "Kina ji na ko?" "Ina jin ka Abba." "To ki tashi ki je don kada ya ga kamar wulakanci ne." "To Abba." Miƙewa ta yi kawai ta yi ba tare da ta tsaya kwalliya ba ta fita. Tana fita Umma ta ce, "Ina zuwa?" Shiru ta yi ta kasa amsawa. Abba ya ce, "Zaharaddin ne ya zo gunta."
Zaharaddin fa kace Alhaji. Zaharaddin da na sani shi kuwa Hafsatu, ikon Allah. To shi kenan. Tana fita kuwa can gefe ta tsaya ta kasa ƙarisawa gunsa. Aisha, ki ƙariso mana. Ni ne baki buƙata ta ko kuma ni kike so na ƙariso? Shiru ta bata tanka ba, murmushi kawai yayi ƙariso inda take ce Aisha kenan. Da sauri ta juya masa baya. Haba, menene kuma na hakan ɗin? Tamkar wata ƙaramar yarinya har da juya baya. Da Allah ki juyo. Aisha da take tsaye bata tanka ba. Da ke fa nake magana. Kukan da take ne ya zo wani irin yanayi ya fito fili. Subhanallahi. Abin da ya ambata kenan haɗe da zuwa gabanta tare da faɗin, Aisha, me zan gani haka? Laifi aka yi miki ko kuma ni na yi miki laifi? Kai kawai ta kaɗa masa alamar a'a. To menene? Ta sake kaɗa masa kai kawai. To ba za ki yi magana ba? Shikenan, na tafi tunda ba za ki yi magana ba. Da sauri ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri. To kukan me kike? Babu komai. Ki faɗa mini. Ka bari kawai. Shikenan, babu komai. Kin san dai rayuwa ba yadda ba ta juya mutum, kuma wani lokaci ba zai yi mamaki ba. Don haka ni ma ba zan yi mamaki ba in kin yi min haka. Alamu ne na nuna cewa yanzu kin fi ƙarfi na tun da kin taɓa aure. Ba haka ba ne wallahi Zaharaddin, ba haka ba ne. To idan ba haka ba menene? Ni Aisha ta da na sani a da duk babu abin da take rufe mini, amma yanzu kin ga kenan alamu sun nuna mini da cewar kin tashi daga tawa kin koma ta wani. Ba haka ba ne, a'a, ba haka ba ne. To menene? Idan dai ba haka ba ne, to ki faɗa mini yadda ke abin da ke faruwa kuma ki dawo asalin Aisha ta da na sani. Yanzu kin san me za a yi? Kai ta ɗaga masa alamar a'a. Kin gama tsonan tukun. Tsayawa ta yi dab da inda yake, sai dai shi ya bi ta. Aisha, ɗago fiskan ki ga wani abu. Hannu ya sa ya ciro hankicif daga aljihun sai goge mata hawaye, sannan ya ce, to ki ko ke fa murmushi mana zaki. Ta yi murmushi sannan ya ce, to shikenan, kayan ki ne da kika gudu kika bari na kawo miki, gashi. Hannu ta sa ta amsa tare da cewar na gode, saboda ita kanta ta san ba iya kayanta ba ne a ledar ɗin, har ma da a ledar ɗin haka ledar ba nata ne kaɗai a ciki ba. Ya ce, na tafi Aisha, sai na sake dawowa. Ta ce, na gode. Ni ma na gode, ki gaida Umma da Abba, sannan ki kula min da kanki. Idanu ta zuba masa. Sahiba, sahiba ta yade ko sai na tafi ne zaki shige? Ba tare da ta yi musu ba ta bi umarninsa ta shige gida, shi ma ya tafi. Aisha na shiga ciki, Umma tana ɗakin Abba suna magana duk dai kan Zaharaddin ne, tare da fatan dai Allah ya sa ya zo maganar ɗin ne kawai. Aisha kuwa tana shigewa ɗaki bayan ta dawo ne da kayan nan kawai take kallo haɗe da mamakin irin kuɗin da ya kashe mata. Duk da dai ko ma yaya ne, da da ta san shi ma yana da kyauta, yana da buɗaɗɗen hannu da da bai da shi sosai ma, amma yanzu bayan ta gama kallo ne kayan da ta siya da wadda bata ma san da su ba, cikin dare bacci ya gagare ta, faman juyi take kan gado, tunani kala kala, tunanin ba zai kai ta ba. Kawai ta tashi ta ɗauro alwala ta fara na filfilo, sai da ta yi raka'a huɗu ta sallama, ta jima tana da addu'a tana kuma miƙa wa Ubangiji zaɓinta al'amuranta. Zaharaddin kusan hakan a gare shi, da safe tashi ya gaba ɗaya gidan sai da suka ga canji a fuskar shi, mamaki ya kama su. Suna karyawa kowa na mamaki. Aisha ma haka a gida suna karyawa, Umma da Abba. Abdul kuwa na su tafi kasuwa. Umma ta tambaye ta yare suka yi da Zaharaddin. Ni fa Umma bai ce min komai ba, kayana ne kawai ya kawo mini. To shikenan, Allah ya rufa mana asiri, amin Umma. Littafin Aure Ibada Ne, littafi na 5, babi na 1, wadda kuma duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na 1, sai dai mu je cikin babi na 2 a littafi na 5 domin jin yadda za ta kasance. Wannan kenan, mu je zuwa a littafin Aure Ibada Ne, littafi na 5, babi na 2. A can gefe guda ko tun bayan tafiyar na Aisha, Nasir da Fatima suka buɗe sabon babi na soyayya, don yanzu ko fita aiki bai cika yi ba. Khadija da Jabir suna sukul suna tafiya ko shi kenan kakarsu ta yanke saƙa sai abin da suka mance. Mafi yawanci kuwa lokuta Bilyaminu ne yake katse musu abubuwa saboda Nasir ne yake sa shi, shi yasa wasu lokaci idan Nasir ya zo a ɗakin Nasir na ɗaki cewa take yi baya nan, tunda ita kanta bata san abin da suke kullawa ba. Lokacin da ta tambayi Nasir ma, ko da ta tambaya ba zai faɗa mata ba. To yau ma dai da rana bayan sallah azahar suna zaune a falo suna cikin wasa, sai ga kiran Hauwa ya shigo. Nasir yana ɗaga kamar yana gani kamar ba zai ɗaga ba, ba komai ba ne, sai kuma dai kawai ɗaga. Hauwa ta ce, ranka shi daɗe angon Fatima. Dariya yayi hadda cewa yau kuma da sabon salo aka shigo kenan madan Hauwa. To ranka ya daɗe, menene duniyar?
Haka ne kawai Hauwa, shi yasa kike burge ni. Duk maganan da Nasir ke, Fatima na gefensa. Dama ba komai bane yasa na bugo maka, kawai dai saboda dalili ne ina son sanar da kai a gaskiya na gaji da zama da kai. Na samu wadda ya fi ka, aure nake buƙata, shi yasa ma na ƙi dawowa garin. Ka ji manyan mata. To yanzu me kike so a yi kenan manyan mata? To ai ka fi kowa sanin abin da nake so. A'a dai Hauwa, faɗa abin da kike buƙata. Amma dai ba lallai ki samu abin da kike so ba. Ba dai faɗa kawai kake yi, da gaske nake ba faɗa ba. To ni dai a gaskiya na riga dama na gama yanke hukunci ne, shi yasa na sanar da kai. Ban gane kin gama yanke hukunci ba. Na gama zama da kai. Kamar yaya kenan? Kai Nasir, saurara mana, ya kake ta min tambayoyin banza ne? Tunda nake a rayuwata bayan mutuwar uban yarinyar nan, ubar yarinya ta, duk irin aure auren da nake yi ban taɓa kai shekara 2 da namiji ba a rayuwata. Na yi aure ya fi nawa, sai kai kaɗai. To don haka yanzu na gaji da kai, na gaji, canji nake buƙata, ka gane? To shikenan, ni kuwa zan iya hakan ɗin. Me fa? Rabuwa mana. Yanzu Hauwa, me kike buƙata? Takardata nake buƙata. Shi kaɗai kike buƙata? Shi kaɗai ne. To shikenan, in dai wannan ne kwantar da hankalinki, ina da niyyar turo miki ma, sai kuma gashi kin saka da kanki kin tambaye ni, amma duk da dai haka bai ɓaci ba. Kin tunatar da ni ne, dama na yi niyya ma na turo miki tun ba yau ba. Yanzu dai ki je, na sake ki saki uku rus dan ubanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, wai me ka ɗauki saki ne kam? Da Allah saurara malama, Allah ya shirye ka. To da fatan kin san doka ta ko? Daga lokacin da na saki mace to cokali ba za ta fita da shi daga gidana ba, amma duk abin da kika san na ba wa yara, tunda marayu ne, ki zo ki kwashe musu, na ba su wannan duniya da lahira, yaranki ne. Kai wannan ya dama Nasir, kai ne matsiyaci talaka, ke ya dama Hauwa. Kashe wayarsa kawai ba tare da sun yi sallama ba. Yanzu Nasir, saboda Allah, mai Hauwa ta yi maka da ka sake ta? Fatima, ba za ki gane ba ne, shegiya ne ba kika gantan nan ba da kika gantan nan. Da gaske ne fa ba ta da haƙuri, dama duk gwada ta kawai nake na ji me za ta ce. An gaya mata a rayuwa ni ban san me nake ba ne. Yaushe zan zauna da mata ba ta biya min buƙata ta, kuma wata sai tana so ta samu yadda take so. To ni dai ban ji daɗi ba. To kar ma ki ji daɗi mana, daɗin dai tunda ina tare da ke, ai ni na ji daɗi. Nasir kenan, Fatima kenan. Kai kai kai, waɗannan mutane masifaffu ne, don haka na bar ɓangaren su, bari in dawo ɓangaren star na kawai. Bayan kwana 2 Zaharaddin ya sake dawowa gidan su Aisha, wannan karo har cikin gida ya shiga, suka gaisa da Umma da Abba, sannan ya fita. A lokacin ne Aisha ta ɗan gyara ta fita. Bayan sun gaisa ne Aisha, an ce da safe ake kama fara ko? To a gaskiya tun daga lokacin da kika dawo gida da na ji labarin zuwanki wannan lokacin da kuka rabu, Allah ya kiyaye na gaba. Amin, na gode. Aisha, ba tare da ɓata lokaci ba, na zo ne da kokon barata karo na biyu, ya kika gane? Aisha kenan, idan kin amince mini, ina mai tabbatar miki satin nan zan turo a nema mini aurenki, inda hali ma zan so a ɗaura mana aure, ba zan yi sakaci irin wancan lokaci ba. Aure kuma Nasir? Wai aure kuma Zaharaddin? Eh mana aure. A farko na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, amma a wannan karo idan kika sake kika sayi sake na sake rasa ki, to ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta tashi. Aisha, ina son ki, na so ki, ko ma yaya ne, baki san halin da na shiga ba bayan tafiyar ki. To a wannan karo ba zan taɓa yarda ba. Zaharaddin kenan, amma me? Kawai eh nake so na jikin ce, saboda na yi imani kina so na, in kuma har baki so na shikenan. Hannu bibbiyu ya sa ya dafa kafaɗarta tare da zuba mata ido ya ce, Aisha, har yanzu kina so na kamar yadda nake son ki ko kin daina so na? A'a, kina so na? Ina son ka. Wani irin mugun runguma ya mata tare da cewa alhamdulillah. Jin ya matse ta ne yasa ya ce ga mutane na wuce, ya sa Aisha kwance ƙwace jikinta ta ruga gida. Daɗi ne kawai ya kashe Zaharaddin. Bayan Zaharaddin ya koma gida, ya je ɗakin abbansa da sallama ya shiga. Abba na ganin sai ya ce, my son, lafiya? Lafiya kalau Abba. Bayan ya zauna ne sannan ya ce, Abba, wani buƙata nake da shi a gunka, ban san ko zan samu ba. Haba Zaharaddin, me zai hana? Sai dai in ya fi ƙarfi na my son. Balle ma Abba, ba zan tambaye ka abin da na san ya fi ƙarfinka ba a rayuwa. Haka ne my son. Tun ina yaro Abba, Kake sanar da ni cewa duk abin da nake so na tambaye ka, kai kuma zaka mini shi ko menene idan bai saba wa addini ba. Haka ne. To don Allah dan Annabi Abba, ka taimake ni kamar yadda ka taimake ni a baya, kamar yadda Allah ya taimake ka. Idan na rasa wannan abin da nake so, to ina mai tabbatar maka da matsala ko ma ta iya kai ni ga rasa rayuwata Abba. Subhanallahi my son, wani irin abu ne wannan haka? Abba, wani dama ne da na samu na ƙarshe, in na rasa shi shikenan, na san ba ni da rabon hakan a duniya. Wa iyazu billah. To ka faɗa mini kawai, na maka alƙawari zan maka shi ko ma menene. Allah ya sa hakan Abba, amin. Abba, auren Aisha nake so ka nema mini, don mu riga mun yi maganan da ita. My son, ka san abin da kake faɗa kuwa? Na sani Abba. Abba, ina son Aisha, ban san yadda za a yi na ma bayanin hakan ba. Soyayyar Aisha yana raina, don Allah Abba kada ka yi wani magana, ka taimake ni. Yanzu my son, ka amince za ka aure ta matsayin bazaura? Kai kuma kana saurayi. Na amince da haka, ba matsala Abba. My son, ba na son abin da zai je ya dawo ne, kaga ka yi tunani. Babu wani abin da zai je dawo Abba, in har ka amince sai dai alkhairi. To shikenan my son, amma ba na so ya wuce nan da sati sati saboda kada na zo na sake rasa ta a irin wancan karo. My son, babu damuwa, insha Allahu yadda kake so haka za a yi. Na gode sosai Abba. Aisha tana shiga kita ta sanarwa Umma maganan da suka yi da Zaharaddin. Umma da Abba sun yi murna sosai da jin haka. Bayan fitan Zaharaddin ne Hajiya ta shigo, Alhaji yake sanar mata. Haba Aisha, haba Alhaji, wani irin magana kake haka? Sai ka ce ita ce kaɗai matar aure, auren fari shine zai fara da bazaura, bazauran ma Aisha da ta so ta kashe mini ɗa. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba Alhaji. Ko kuma ke ce baki isa ba? Tunda dai har ni na isa. Abinda nake so kawai ki sani cewa bana buƙatar ki ƙara cewa ƙala al'amarin nan, muddin ba za ki sa albarka ba to bana son na ƙara jin bakin ki. Shikenan, ka yi haƙuri Alhaji bai ce komai ba, amma da Allah ina roƙon arziki a bar su mu zauna tare, saboda idan ka tafi kasuwa na samu abokiyar hira, don haka bana so a ware mishi gida, a bar shi a nan. Babu damuwa Alhaji, amma da Allah abin da nake so kenan. Ga gidaje nan birjik, ki duba inda ya fi dacewa sai a gyara ya zauna. To na gode. A nata zuciyar tana faɗin, Aisha za ki ci ubanki, don wallahi sai na rama wa ɗana abin da kika masa, ba kaɗan ba za ki na dama. Washe gari Abba da kansa ya je gidan su Abban Aisha, yana fitowa cikin girmamawa suka gaisa tare da bawa juna haƙuri na abin da ya faru. Ya faɗa masa abin da ya kasa. Abban Aisha ya murna ya ce babu damuwa. Nan dai suka yi magana ba kaɗan ba na yaushe gamo da suka jima na auren Zaharaddin da Aisha. Washe gari da safe Aisha ta je gidan Ubaida ta sanar da ita maganar Zaharaddin. Ubaida ta yi murna sosai tare da fatan Allah ya sa a yi sa'a, a yi a sa'a. Ta ce na gode sosai. Da Allah na tambaye ki mana Aisha, Allah ya sa na sani. Dan Allah kin san ya kika ji? Dan Allah ya kika ji lokacin da Zaharaddin ya dawo gare ki? Ubaida kenan. A rayuwata Ubaida ban taɓa tsammanin Zaharaddin zai dawo gare ni ba, sai ga hukuncin Ubangiji, wai yau ne Zaharaddin zai aura Aisha kenan. Dama tun farko ba na son auren ki da Nasir, kawai ne na ga yadda kika ɗauki zafi ne da na maɗa miki akan Zaharaddin, kar ki yadda ki rabu da shi domin mutum ne ba kaɗan ba. Amma ba yadda baki ba, ganin kin ɓata rai ne yasa na barki, amma kuma dai kin san an ce matar mutum kabarinsa, ko da na ini ɗaya ne, in Allah ya riga rubuta zan auri Nasir sai na zauna da shi. Ni fa ba wai haka nake nufi ba. Haka ne wallahi, amma da Allah ni rayuwan gaba ɗaya ina ganin wani irin yanayi. Ban taɓa tsammanin Nasir zai min haka a rayuwa ba, shi yasa har yanzu nake kokonton Nasir ne da na sani da kuwa. A'a Aisha, ba shi ba ne, waninsa ne. Don ubanki sai ki kwantar da hankalinki, in kuma ya ne kar ma ki rungo masoyinki mana. Me ruwana? Nasir ɗin banza, Nasir ɗin wofi da wadda baya son ki ma, da yana son ki da ba zai turo ki gida ya mance da ke ba. Daga magana sai ya aiko da takardar saki. Ni ban ma ga wallahi dama ba ganin girman sa nake ba, ko gaisa ba ma yi. Ba mamaki dama tun farko ba son ki yake ba, sha'awa ce ta sa ya aure ki. Yanzu kuma da kika abin nan gashi nan kin daina bashi sha'awa ya koro ki. Wallahi Aisha duk kin fi kin ki faɗa wa kowa irin zaman da kika yi da Nasir ne, amma duk wanda ya san menene jin daɗi, jin daɗi Aisha baki tare da shi, saboda jikinki ya nuna. Ke dai kawai banda ma abin hukuncin Ubangiji da yake ɗauke mana nauyin mazajenmu.
Ai ƙawata, ina zaki kai Nasir haka? Mutum gashi nan wani bunkushe shi, ga girma ga tsayi kamar basamude, amma ke dai kawai dube ki fa kamar kara, tamkar menene a kama a karya. Dariya Aisha ta yi, ta ce shikenan, da zaki kwantar da hankalinki ki kwantar, wallahi kiba zaki yi ba kaɗan ba a rayuwa. Idan har ka auri mai son ka, ka more, wallahi komai zai zo maka da kyau. Komai kina cikin ƙuruciya haka, kin ga sai ki more ƙuruciyar ku, balle ma ke da kika taɓa aure, kin ga kenan sai yadda kika juya shi, saboda yanzu kin fi shi sanin kan harkan, kin fi shi sanin wannan duniya. Amma kin san ya kamata ki gyara yadda ya kamata. Kuma gyaran me kuma? Baki gane ba kenan. Sheƙewa kawai suka yi da dariya haɗi da tafi. A can gefe guda kuwa, a gaskiya yanzu Nasir ya kamata mu je gida Kano saboda mun daɗe ba mu je ba. Haka ne Fatima, amma kin san na faɗa miki bani da lafiya ko? Baki ga ko fita bana yi bane? To Allah baka lafiya. Amin Fatima. A nan gefe guda kuwa, Nasir, ko asibiti za mu je ne kam? A'a, ki bari kawai mu gani tukunna. Kin dai ga Dr. Kamal yana zuwa gida ya duba ni. Idan muka tafi asibiti zai ce bai yadda, ban yadda da ƙoƙarin da yake yi ba kenan. Haka ne, amma dai yanzu ki bari mu gani zuwa gobe. Gobe kuma? Eh to Allah ya kai mu, amin. Yanzu ya kake jin jikin naka? Wallahi ni dai kawai na san bana jin daɗi, abinda nake ji da yawa cikin jikina kamar wuta ake balbala mini. Ka sha magani kuwa? Ka sha magani rana mana. Ban sha ba, amma dai bari na ɗauko ma ka sha. To shikenan. Ta ɗauko da ruwa da addu'a kawai saboda na fi jin daɗinsa ba kaɗan ba. Ɗebo mai ruwa na yi addu'a na sha. Ta ce shikenan, to ta kawo mishi. Haka zalika suka kasance a nan da su Jabir da Khadija ma. Fatima ta ɗibo ruwa tare suka kawo, suka dawo da su. Jabir a nan ne ya sha ruwan, ya fara addu'a, sai da ya daɗe yana addu'a ya sha ruwan, kuma Fatima tana ta amsa ta shafa masa a jikinsa. Bayan ta gama ne ta shafa masa, ta zauna dab da shi haɗe da ɗora hannunta a kafaɗarsa tana masa murmushi da tausa har ya nuna jin daɗin abin da take yi. A ganin su Khadija da Jabir ne suna kallon su da buɗe musu hannu ya alama su zo. A guje suka taho jikinsa. Khadija, me na kuka haka kuma? Ba ku ga bai da lafiya bane za ku taho jikin shi? Kyale su kawai, ba su da inda ya wuce nan ne. Amma gani kawai ganin ne baka da lafiya ai kamar hakan ne kanto, amma dai kar ki damu. Nasir, ko dai in sanarwa gida ne akan me fa? A'a, ki bar su kawai. Nasir, yana da kyau su sani fa. Tun daga lokacin Fatima bata sake masa magana ba, ta yi shiru. Cikin dare da misalin 12 na dare jikin Nasir ya rikice, tsanani ya ba kaɗan ba yadda yake wani irin yanayi. Fatima ta kira Gateman ya taimaka mata, suka ɗauki mota zuwa asibiti. Da sauri aka je asibiti da shi inda Kamal yake, suna emergency room aka kai shi, inda ya bashi taimakon gaggawa tare da masa ƙare ruwa da allurai, ya samu bacci ya ɗauke shi. Tunda Nasir ya yi bacci bai farka ba sai bayan sallar asuba ya farka tare da farka daidai lokacin da Fatima take zaune a gefen shi. Haka ya gani, buɗe idanu ya sa ya ɗago da sauri tare da faɗin wani irin yanayi, dafe kanshi ta ce, sannu Nasir, jiki da sauƙi ko? Kai ya ɗaga mata. Yana kiranta a hankali bata ji ba, sai dai kawai gani bakinsa na motsi ne. Hakan yasa ta ƙara kunnenta bakinsa, sannan ta ji yana cewa, ashe yara yara yake tambayar ta. Fatima ta ce suna gida mana, da hannu ya mata alama ta je gunsu kawai. Fatima ta ce Nasir, babu damuwa, kai dai kawai ka ji da kanka, babu wani abu. Duk da haka Nasir ya ƙi yadda, gani kawai yake yi ta je wurin yaransa zai fi masa. A nan suka dije suka ini, da yamma Fatima ta mai da su gida, ta sake dawowa asibiti. A haka Nasir ya fara samun sauƙi don har maganarsa ya fara fita ba kamar da ba. Da Bilyaminu ya zo bayan sun gaisa ne da Fatima ya ce Nasir, Fatima ta ba su guri za su yi magana. Haka ta tashi ta fita ba yadda za ta yi. Bayan ta fita ne suka sake gaisa, Nasir ya yi magana da ya kawo shi. Nasir ya ce babu damuwa, yanzu dai ka bari zan maka transfer a cikin account ɗinka, in ya so sai a je a ci gaba da kula da komai. Ok kawai ya ce. Bayan ya fita ne Fatima ta tare Bilyaminu ta ce Bilyaminu, ina so in maka tambaya ne. Ya ce Allah ya sa na sani. Da Allah Bilyaminu, wani aiki kuke ne, me kuke kulla kai da mai gidanka? Hajiya, me kike tunanin za mu kulla ne? Han Bilyaminu, ina so ka min bayani, ka san dai ni matar Alhaji ne, kuma ba zan so a ce yau yana aikata abin da zai da matsala ba. Haka ne, amma da Allah ke haƙuri, alƙawari ne wa Alhaji, ko da wasa ba zan bari wani ya sani ba. Haka ne Bilyaminu, to wani irin abu kuke aikatawa da ba ku so wani ya sani? Babu komai.
To shikenan, sai alkhairi. Amma tun da kin matsu ki ji, zaki iya tambayar Alhaji idan ya faɗa miki da kanshi. Falillahi alhamdu, na gode, a sauka lafiya, Allah ya ƙara sauƙi. Shikenan. Bayan Fatima ta koma ɗaki, ta zauna kusa da Nasir tare da ɗora hannunta akan ƙirjinsa, ta ce, "Nasir, da Allah in tambaye ka mana." Ya ce, "Allah ya sa na sani." "Wai dan Allah me kuke kulla kai da Biliya ne?" "Na me fa? Kamar me kenan?" "Lokaci da dama idan ya zo ba ku so ku yi magana a gabana sai na fita." "Haka ne, abin da za mu yi ne bai shafe ki ba, shi yasa. Yanzu saboda Allah akwai abin da za ka yi wadda bai shafe ni ba, ni da nake matarka? Amma kin san dai a rayuwa babu abin da nake ɓoye miki idan zan yi mai kyau ko akasin haka ko? To haka ne, ki yarda da ni, abin bai shafe ki ba ne. Shikenan. Abin da nake so ki gane, wannan abun ina yi ne ba da wani abu ba sai don ku da yarana. To shikenan. Abin bai da suna ne? Yana da suna mana, amma ki bari in lokaci ya zaki sani. Allah ya sa dai ku aikata alkhairi. Alkhairi ne ma Fatina, ya yi kyau ai. Allah ya kawo mu abin da lokacin ɗin. A can gefe guda kuwa, a ɓangaren Zaharaddin da yau dai shine ranar ɗaurin auren Zaharaddin da Aisha. Gida sun sha mamaki, babu wani mutane saboda Umma ta ce ba za ta yi taro ba saboda taron da za a yi farko an watsa shi, to yanzu ba za ta sake yi ba. Haka yasa babu mutane sosai, sai dai wadda ba za a rasa ba. Goga Zaharaddin kuwa ya dage ne shin inda ya ma Aisha abubuwa ba kaɗan ba da ɗinki na ban mamaki. Gidan su Umma, Alhaji ba ta shawara yayi da abokanan arziki, inda sai dai dangi ne kawai suka ga abin da ya kamata. Misalin ƙarfe 10 daidai aka ɗaura aure. Zaharaddin na jin an shafa wani kabbara yayi wadda shi ma bai san lokacin da ya ba. Bayan sallar magariba ne aka kai amarya gidan mijinta. Ya kumbo ita ta kai Aisha ɗakin uwar miji. Bayan sun gaisa, matan da suke ɗakin kowa ya tofa albarkacin bakinsa tare da fatan zaman lafiya. Fiskan Aisha a rufe yake, ta miƙe kenan za su fita. Ƙyallin da yake ne tsantsi ya ɗibe ta, fiskanta nan ya buɗu. Da sauri ta ja ta rufe. Lokaci ɗaya kawai ɗaya daga cikin matan da suke zaune a ɗakin ta ƙarewa Aisha kallo, miƙewa ta yi tare da kiran Hajiya suka shige bedroom ɗinta. Duk matan da suke zaune sun baza kunne su ji abin da za ta ce. Suna shiga matan ta ce, "Hajiya, dama wannan Aisha Zaharaddin ya aura?" "Eh, ita ce." "Amma shine kika yarda? Kamar yaya? Menene matsalar?" Hajiya kenan. "Lafiya? Yanzu saboda Allah zaki ce baki san abin da ya faru da ita ba ne? Kamar yaya? Ta taba ko don ta taba aure ne?" "Auren me? Idan dai saboda ta taba aure ne, ai wannan mai sauƙi ne. To meye matsalar?" "Ina mai tabbatar miki da cewa tana da HIV, kuma an ce ba gun kowa ta samu ba sai gun tsohon mijinta." "HIV kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwarai da gaske tana da cutar kanjamau. Yawa, ya zan yi da ita? Me za a yi kuwa, Hajiya?" "Duk abin da zaki ba zan hana ki ba, tun da ɗanki ne kuma lafiyarsa ai ta fiye miki komai. Amma in kika bari jama'a suka wani abu, to duk abin da za a yi ya rage miki. Yanzu dai ki danna zuciyarki mu koma gun jama'a tukunna." Ba tare da ta saurari abin da Hajiya za ta ce ba suka yi falo. Bayan sun shige ɗaki ne kawai Hajiya ta kama mutane da dama, inda ta kai ma Alhaji abinci suna ci. Bayan sun gama ne direba ya ɗauko amarya ya mai da su gida. Da misalin 11:30 duk 'yan biki sun gama tafiya, sai masu kwana sun yi bacci, ya rage da Hajiya da ƙan Hajiya da kuma ƙannenta a ɗaki suna hiransu. Abokan Zaharaddin suka rako shi. Aisha na zaune bakin gado, jin sallamar su ne sa ta rufe fuskanta. Suna shigowa, Rusulaini ne ya fara buɗe taro da addu'a, inda kowa faɗi albarkacin bakinsa ɗan abin da ba za a rasa ba. Zaharaddin ko baki har kunne tare da godiya suka yi sallama. Bayan ya raka su ya dawo ne ya matso inda Aisha take, lokacin kanta na rufe. Hannu ya sa ya buɗe mayafin da ke kanta. Ganin ta yi face-face da hawaye ne ya sa shi cewar, "Subhanallahi, Aisha, me zan gani haka? Kuka kuma irin rana ta yau wanda ba a faɗe wanda ba a faɗe. Ba ni da kalmomi ko lafazin da zan yi amfani da su wajen furta miki su. To don Allah ki haƙuri kawai, kukan nan ya isa." Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta, ya sa hannu yana share mata hawaye. Ita ma kawai ta manna kai ƙirjinsa ta yi shiru. Sai da ya ga ta daina kuka ce, "To yanzu tashi mu yi alwala mu yi sallah mu gode wa Ubangiji ko." Miƙewa ta yi haɗe da kamo hannunta suka shige toilet inda ta fara yi. Bayan ta gama shi ma ya Zaharaddin ya ja su sallah raka'a biyu. Suna idarwa ya ɗora hannu inda ya musu addu'a kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Yana idarwa ne, duk da ba wannan ne na farko a gunta ba.
Amma da Zaharaddin ya mata tambayoyi ta amsa masa tsaf, sannan ya ce, "To alhamdulillah." Ya miƙe ya ɗauko ledar da ya shigo da shi ya dawo. Bayan ya zauna ne ya buɗe ledar ɗin, sannan ya ce, "Bismillah." Murmushi kawai ta yi. Zaharaddin ya kai na biyu, Aisha bata sa hannu ba baki hakan ɗin ta sa hannu. Zaharaddin ya ɗeba wa kansa da kansa ya bata a baki. Tana so tana ƙi, amma ganin yadda ya nace ne ya sa ta kama amsa. Suna gama sai to su je su yi brush. Bayan sun gama ne suka fito, saboda kunyan Zaharaddin ta kasa cire kayanta, sai kawai sai da ya kashe light ɗin ɗakin sannan ya zo ya rungume ta, ya sa ta kankame jikinta. Duk abin da yake mata ta kasa maida masa da martani. Zaharaddin bai dame shi ba, haka ya ci gaba da aiwatar da nufinsa har sai da ya samu ya raba ta da kayan da ke jikinta. Yana dab da aiwatar da nufinsa kenan aka yi knocking. Kamar ba zai tashi ba, amma jin knocking ya ƙi karewa ya sa miƙe, sai da ya mai da doguwar wandonsa sannan ya buɗe ƙofa. Ganin Hajiya ne ya sa shi ya koma ya ɗauko rigansa ya fito. Yana fitowa Hajiya ta ja hannunsa suka yi ɗaki, sannan ta ce, "Ka je ɗakin su Shamsuddin ka kwana." Cikin rawar murya ya ce, "Lafiya, Hajiya?" Ta ce, "Ba na buƙatar ka tambaye ni dalilin yin haka, ka wuce ka tafi, umarni nake baka." Jikinsa ya sanyi, ya zuba wa Hajiya ido. "Ba za ka wuce ba ne? Wallahi Zaharaddin, idan ka kuskura ka kwana a ɗakin nan ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta tashi." Ta juya ta tafi ta bar shi a tsaye a gun, babu yadda zai. Haka ya je ɗakin su Shamsuddin ya buga musu, su ma sun riga sun yi bacci. Nuruddin ne da ya ji bugun da ake yi, da sauri ya zo ce, "Waye?" Ya ce, "Ni ne yaya, ka buɗe." Zaharaddin da sauri ya buɗe ƙofar haɗe da tambayar shi lafiya, ba tare da ya wani abu bai shige ɗakin. Dafe kai kawai yake. "Hajiya ne ta ce na zo na kwana ana ka kwanta a nan kuma, me ya faru? Ni ma ban sani ba." Kai kawai Shamsuddin ya tashi tare da cewa mama cikin magage ce, "Me ya faru? Da Allah ka tashi." Buɗe ido da zai ya ga Zaharaddin, da sauri ya ce, "Lafiya kuwa? Me yake faruwa?" Bai tanka ba. Shamsuddin ya ce, "Hajiya ne ta ce wai ya zo ya kwana a nan, ya kwanta a nan kuma." To Allah da ya kyauta, ko ma dai menene, da safe za mu ji. Shikenan, kwanta ya kwanta ɗin kawai. Da safe kuwa Aisha bata ga Zahar, shiru shiru, bata ga ya dawo ba. Ta miƙe ta je ta leƙa, bata ga kowa ba, kawai ta zauna bakin gado. Mamaki ya kama ta, ta tuno da waya, da sauri ta ɗauki wayarta ta yi dialing na namba ya shiga, ta ji ringing kusa da ita. Dole ta haƙura ta da kiran ɗin. Miƙewa ta yi ta ɗauki kayanta ta mayar ta kwanta. Da asuba lokacin da Abba ya fito zuwa masallaci, ya tada su Shamsuddin su tafi. Dama ɗabi'arsa kenan, duk asuba tare zai zo ya sa su, ya yi musu knocking su tashi su fita tare, in so riga shi su za su tada shi. Sun fito da Zaharaddin ne sa Abba ya ce, "My son, me kake a nan kuma yau?" Murmushi tare da cewar, "Abba, mu je masallaci tukunna, in muka yi sallah sai na ma bayani." Ya ce, "Ta yaya kenan?" Mamaki ne ya kama shi. Bayan idar da sallah ne da suka fito, Abba ya ja su gefe yake tambayar shi yadda aka yi. Shamsuddin ne ya faɗa wa Abba haɗe da cewa, "Amma ni ba mu san dalili ba, kawai dai Momi ne ta sashi." "To shikenan, mu je ciki." Kai tsaye ɗaki suka nufa. Yana shiga wayar sai ya kira Hajiya, da sauri ta zo a ladabce. Bayan sun gaisa ne, "Hajiya, me yasa kika hana mai son nawa kwana a ɗakin matarsa?" "Saboda wasu dalilai ne da nake son ji, zan yi bincike a kai tukunna." "Bincike kuma?" "Eh, bincike. Zan iya sanin dalili?" "Zan sanar da kai, amma ba yanzu ba. Kawai dai ina so a matsayinka na mahaifi kuma mai gida ka yi haƙuri, kuma kar ka yi wani abu har sai na kammala bincike na." "To ba damuwa, amma duk abin da zaki kar ya ɗauki dogon lokaci, saboda ba na so mu shiga haƙƙin kowa tsakaninsu." "Ba damuwa, ko yau na kammala binciken da nake zai shiga ɗakin matarsa shikenan. Amma da Allah ba na son yawan bincike, saboda yawan bincike zai kawo matsala. Ki kiyaye." "Ba damuwa, zan kiyaye insha Allahu." To alhamdulillah, duka duka anan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na biyar ɗin. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na biyar, babi na uku kuma babi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. To shi kenan, a ci gaba da labarin namu kuwa, da safe bayan gama komai ne Hajiya ta ce, "Da Allah Alhaji, ina neman izini zan je asibiti ne, kuma ina so zan je ni da Aisha asibiti kuma." "Eh Hajiya, manyan gari kenan. To Allah ya tsare." "Amin, na gode." To shi kenan, manyan gari. Zaharaddin ne yana gama wankan sai shirya cikin wani irin yanayinsa da ya kasance kayan nan kwalo ne yayi kyau. Bayan ya gama shirya ne ya shige gida, kai tsaye ɗakin Abba ya shiga da sallama da girmama gaida shi. "My son, ka shigo kenan, ango, ka sha kamshi, ka dubi yadda kai kyau." Abba kenan. "Amma dai ka shiga ka je ka ga yadda amaryar surkuwar ta wata kwana ko?" "Ban je ba, Abba." "A'a, to tashi da Allah ka je."
To kawai ya ce tare da miƙewa. Sai da ya biya ɗakin Hajiya suka gaisa. Bayan sun gaisa ne ya ce, a'a, autar Hajiya wacce bata wuce shekara, wai yar autar su Hajiya wacce bata wuce shekara 25 ba ne ta shigo. Ango, ina zuwa haka? Sarab ya ce, Abba ne ya ce na je na ga yadda Aisha ta kwana. Wani irin dariya ta yi masa tare da cewa, lallai Zaharaddin, har yanzu akwai ƙuruciya tare da kai. Yayar Hajiya da take gefe ta ce, kin fi shi ƙuruciya, matsayinki na uwa kika tsaya kina tsokanan ɗarki. Murmushi kawai ya fita tare da sauri. Hajiya ta bi shi tare da kiran sunansa, Zaharaddin. Tsayawa ya yi. Hajiya, ba na hana ka zuwa gun matarka ba ne? Ina so ka sani ba hana ka ne ba, amma kar ka kuskura wani abu ya shiga tsakaninku. Shiru ya bai tanka mata ba. Kana ji na ko? Ina ji mana. Shikenan. To kuma idan har ka shiga, ka ce ta shirya za mu je unguwa yanzu. To kawai ya ce. Da sallama ya shige ɗakin daidai lokacin da ta fito daga wanka, daga ita sai tawul kawai a ɗaure a ƙirji wanda bai wuce gwiwa ba. Tsayawa kawai ya saka mata ido tamkar wani dolo. Kallon ta da sauri ta ɗauki zani ta ɗaura, sannan ta ce, ƙariso mana. Murmushi kawai ya yi tare da shafa kansa alamar kunya. Ya zo ya zauna bakin gado, sannan Aisha ta ce, ina kwana? Lafiya kalau, kin tashi lafiya kalau? Na shigo na sanar da ke ne, Hajiya ta ce ki shirya, tana zuwa, za ku fita. Za mu fita kuma? Haka dai kawai ta ce min. To shikenan. Miƙewa ya ɗauki wayarsa da sauri ya bar ɗakin. Aisha na son magana da shi, amma ganin yadda yake, yanayin da yake ciki ne yasa kawai ta shiru ta ƙyale shi. Hajiya na gamawa kuwa ta aike Amatul Rahman ta kira Aisha ta fito su tafi. Ta ce ba damuwa. Ta je ta yi sallama ta shiga. Bayan sun gaisa ta ce, Hajiya ta ce ki fito ku tafi, tana jiran ki. Ba tare da ta tanka ba ta ɗauki mayafi suka fita. Tana fita Hajiya ta haɗu da Hajiya, wai suna haɗuwa da duka kawai ta har ƙasa ta gaida ita, da fara'a ta amsa. Bayan sun gama gaisawa ne ta ce, tashi mu je. Suna shiga, Shamsuddin ne yake driving, suka tafi. Ta ce cikin tafiya ne ya ce, Hajiya, ina za mu? Ta ce asibiti. Asibiti kuma Hajiya? Eh. Gaban Aisha ne mummunar faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda take faɗa a zuciyarta kenan. Shi kanshi Shamsuddin da yake driving sai da ya shiga kokonto a zuciyarsa. General Hospital suka fara shiga. Doctor ya ce, Hajiya, me ke tafe da ku ne? Doctor, yarinya ta ce na kawo ta, ina so ka gwada mini ita akan duk abin da ke damunta, ina son in sani. Hajiya, zargina kike ne? Ba zargin ki nake ba 'yata, kawai idan dai ba zargi ba to menene zai sa har wani abu? Tana da miji ne? Ba fa zarginta nake ba malam, tana da miji kuma sun rabu. Zarginsa nake yi, yana ɗauke da cutar ƙwayan HIV, shi yasa nake buƙatar na kawo ta a gwada mini ita na san inda zan bullo wa lamarin. Aisha da take zaune idanunta suka ciko da ƙwalla, zuciyarta na jin wani irin yanayi, ashe kallon da ake min kenan. Dokta ya ce, a gaskiya kin yi dabara, to bari a haɗa ta da masu gwaji. Tunda aka je da Aisha ɗakin gwaji, gabanta ke ta faɗuwa, babu abin da take sai salati zuciya da fili. Duk gwaje-gwajen da za su yi sun yi, ba su ga komai ba. Suka ɗauko result suka kawo wa doctor. Yana dubawa karanta sannan ya sanarwa Hajiya. Bata nuna damuwa ba, ta amshi result ɗin tare da godiya. Ikon Allah, to alhamdulillah. A zuciyarta kuwa bata yarda da haka ba. Suna fita ta ce su je wani asibiti. Suka je nan asibiti, duk dai sakamako ɗaya ne. Ta ce su sake zuwa wani. Sai da suka je asibiti huɗu ana bincike, Doctor ya gano Aisha dai tana da matsala a mahaifa, kuma sanadiyar haka ba za ta taɓa haihuwa ba. Kurum abin da kawai bai yi ba ne ba kenan. Ta yi amshi result ɗin nan suka koma gida. Suna isa ɗaki Aisha ta tsaya, bata yi wani abu ba, kawai ta shige ɗaki ta buɗe gwiwa bibbiyu gaban Hajiya, miƙa mata result ɗin ta ce, karanta mana da kanki. Jiki na rawa ta amsa ta buɗe tare da karantawa tana kuka. Dama kin san wannan larura ne ko kuma baki sani ba? Ta ce na sani. Zaharaddin ya sani? A'a, bai sani ba. To me yasa kika ɓoye masa? Ki haƙuri Hajiya, ba bai wani abu na ce ba, ki bani amsa, me yasa kika ɓoye? Ta ce dan Allah ki haƙuri. A fusace ta fisge result ɗin tare da cewar al'amura da dama sun faru, kin munafurce mu a gidan nan. Hajiya na fita Aisha ta faɗi ƙasa ta fashe da kuka. Da yamma bayan Alhaji ya dawo daga kasuwa, Hajiya ta shiga suka gaisa. Bayan sun gaisa ta ɗauki wayarta ta kira Zaharaddin, ya zo ya same ta ɗakin Alhaji. Tana kashewa ta miƙa wa Abba result ɗin nan, ya karɓa ce menene wannan kuma? Ka karanta ka gani mana, ai ka iya karatu. Budewa ya karanta, mamaki ya kama shi sosai. To ya aka yi kika san da wannan matsalar? Hajiya ta kwashe labari ta sanar da shi, ya daure Ba kaɗan ba, saboda bai taɓa zaton haka ba. Suna cikin haka Zaharaddin ya zo da sallama ya shigo. Ganin sa haka ne sa shi ce, lallai kam da matsala. Abba, lafiya? Abba bai ce komai ba, ya miƙa masa result ɗin. Na menene, Abba? Shiru da yayi ne yasa ya buɗe ya fara duba ba tare da ya ƙare karanta ba ya ce, "What? Aisha?" Kwarai da gaske kuwa. In Zaharaddin ya wani ihu. Umma ta kira shi, ce, na'am. To ba zan ɓoye maka ba, ban ji daɗin haka ba, amma yanzu ni dai ba zan ce maka komai ba. Abin da ya kamata sai ka yanke da kanka. Kamar yaya, Hajiya? Ina nufi har yanzu kana son ta ne ko kuma ya? Ina son matata har yanzu. Kana son ta fa kace? Eh, ina son ta. To shikenan, da sharaɗi. Na me? Zaka ƙara aure. Aure kuma, Hajiya? Ƙwarai kuwa, aure. A'a Abba, ni ba ni da sha'awar maganar ɗin nan. Wannan magana ba zan ɓoye maka ba, my son, har ga Allah ina so na ga jikokina. Idan kuma ka ga shekaru bai kai na ajiye, shekarunka bai kai ka ajiye mata biyu ba, to tabbas sai dai a yi ɗaya cikin biyu, ko ka saki Aisha ko ka ƙara aure. Haba Abba, me ya kama maganar saki kuma? Zaɓi ya rage gare ka, my son. Ni ma ina ɓangaren ta a wannan karo. Ko ka saki Aisha ko ka ƙara aure, shine kawai maganar nan, umarni ne kuma. Shikenan Abba, na amince. Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin Abba. Amma my son, ba na son na ji komai. Kar ka ƙara wani magana ko ka tada hankali, tashi ka je abinka. Miƙewa ba tare da ya ce komai ba. Bayan fitarsa ne Abba ya ce, amma wallahi Hajiya, Alhaji Muhammad ya ban mamaki. Na me fa, Alhaji? Hajiya kenan. A iya sani na da Alhaji Muhammad, ban taɓa zaton zai mini wannan abin ba. Abin da ya fi hakan ma zai aikata. Abin da ya sa ban faɗa maka ba, kada ya sanar da kai, wataƙila ya zo ya sanar da kai dalili ka hana shi auren, ka hana Zaharaddin auren Aisha. Haka ne, kamar dai ba musulmi ba Hajiya, me yasa zai min haka? Haka ne mana. To Allah ya kyauta, amin. Ko ma menene, ai gashi mun sani ko. Da sallama ya shiga ɗakin Aisha, duk sallamar da ya bata amsa ba saboda kuka da take yi. A sanye ya ƙariso inda take zauna, gabanta na dukan uku uku, tare da cewar, kukan me kike haka kamar wadda aka yi wa mutuwa? Ki daina wannan kukan, kin ji? Tambayar da tamkar ba da ita yake ba. Haka ne yasa Zaharaddin ya miƙe tare da sa hannu ya ɗago ta tsaye, tamkar wani abu ya kamo ta zuwa bakin gado ya zauna yana goge mata ƙwallon da ke gangarowa daga fuskanta. Sai wasu da shi ke sake zubowa. Ganin ba ta da niyyar daina kukan ne sa ya jawo ta rungume ta akan ƙirjin shi. Aisha na jin haka ta kwanta ta yi lumo, ko motsi ba ta yi. Take Zaharaddin ya ji wani sanyi na ratsa shi saboda yanayin da ya shiga. Ana cikin haka da sauri ya miƙe zuwa toilet ya wanka, da sauri ya tsaya ya shirya kayan jikinsa ya fito ba tare da ya ce mata komai ba. Wayarsa kawai ya ɗauka ya tashi ya fita. Ita kuwa tana kwance, kallonsa kawai take haɗe da mamakin Zaharaddin. A zuciyarta take cewa dama haka ma'aurata suke ji ne ba tare da ta sani ba sai yanzu. Ko dai Zaharaddin ne kawai yake da irin wannan ni'ima, ban sani ba. Zaharaddin na fita ɗakin su Shamsuddin ya nufa ya shiga daidai lokacin da Nuruddin zai fita kasuwa, saboda yau ba fita zai yi da wuri ba. Ganin Zaharaddin a hanzarce ne ce, lafiya ko Zaharaddin? Murmushi kawai tare da cewar ƙalau. Kawai ya sa kai ya shige ɗakin ɗin. A nan ne ya kwanta, juyi yake ta kan katifarsa, zuciyarsa yana tunanin yadda zai kwanta zai kwatanta irin daɗin da yake ji a zuciyar shi. Wani ɓangare kuma na cewa ashe dama haka aure yake da daɗi, bai sani ba. Aisha ce take da wannan yanayin ita ma ko kuma yaya? Lallai kam ita ma zuwa ta yi ta zai ta yi wanka, ta yi alwala, ta zo ta fara sallan da aka fara kira. Tana fitowa daga wanka toilet, Amatullah ta shigo da abinci, ta ce, in ji Hajiya, ta ce na gode. Bayan idar da sallah ne zauna ta yi ta ɗibi abinci yadda zai ishe ta, ta barwa Zaharaddin nasa. Shiru shiru da ta ga Zaharaddin bai dawo ba har aka yi la'asar, ganin haka yasa ta ɗauki waya ta kira nambansa. Duk irin da take yi Zaharaddin na kallo bai ɗaga ba, wani daɗi kawai yake ji. Hakan ne ganin bai ɗaga ba ne yasa ta yi masa text, don Allah ka zo ka ci abinci. Yana gani da sauri ya buɗe text ɗin yana karantawa mata reply, gani nan zuwa. Dama yana cikin gida, miƙewa ya kawai ya hanyar ɗaki cikin gida. Yana zuwa ƙofar ɗakin Aisha, ko mai tuno ne oho, kawai sai ya ja da baya. Yana fita kira Amatul Rahman ya ce ta je ɗakin Aisha ta amso masa abincin shi. Ta ce to. Sai ya koma da baya. Tun daga lokacin Zaharaddin bai ƙara shiga gida ba saboda yana jin kunyar yadda zai haɗa ido da Aisha. Da yamma Hajiya ta aika musu da abinci. Aisha ta sake masa bayani bai dawo ba. Ta zauna har sa gaji da zama, gashi bacci tana ji da take ji ba kaɗan ba. Ganin hakan ne ta saga har yanzu dai shiru, saboda duk yanayin da ake ciki Hajiya bata ba su izini ya shiga ɗakin matarsa ba. Bayan sun gama cin abinci suka yi suna hira har 11. Ganin haka ne gashi dama su Shamsuddin sun fara bacci, miƙewa ya fita zuwa ɓangaren sa. Lokacin Aisha na zaune tana tunanin abin da ya hana shi shigowa. Tana cikin haka sai gashi ya sallama ya shigo. Tana bakin gado ta amsa, ya ƙariso cikin sannu da zuwa. Abin da ta ce masa kenan. Ta ɗauko masa abinci ta kawo masa zuwa kan kushin da yake na wan sita a gabansa ta ajiye masa, haɗe da ruwa da abinci da komai. Murmushi kawai cikin jin daɗi da kunya ce, na ƙoshi saboda na riga na ci abinci da su yaya. To shi kenan. Ta kwashe ta ajiye gefe, ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Tana fitowa ta sanar da shi, na gode. Abin da ya ambata kenan. Shiru shiru Zaharaddin bai fito bai sa Aisha ta kwanta. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Shi ma da ya leƙa ya ganta ta yi bacci sai ya fito kawai ya zo su kwanta. Allah sarki. Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 5, babi na ƙarshe, babi na 3 wato. Yanzu kuma za mu shiga shafi na ƙarshe kenan, amma za mu waiwaya ɓangaren gefen can domin mu ga wace wainar ake toyawa. A gefe guda kuwa, baba, yawa sannu Khadija. Fatima, na'am Nasir, wai ni kam da Allah mene ke faruwa ne kam? Fatima, ina jin jiki fa. Haba Nasir, da Allah ka daina faɗan haka mana. Fatima kenan. Baki san me nake ji ba ne a jikina, ji nake tamkar ba zan tashi ba. Fatima na jin haka ta fashe da kuka, ta rungume Nasir da ke kwance akan gadon asibiti, ta ci gaba da cewa, da Allah ka daina faɗan haka mana, ai cuta ba mutuwa ba ce, da yardan Allah za ka tashi. Hannunsa yasa yana lallashin ta. Fatima kenan, ki daina kuka, duk wanda kika ga ya mutu to ki sani lokacinsa ne yayi. Haka kuma wani baya rayuwa da don wani, amma fa yanda nake ji a jikina fa, kai Nasir, da yardan Allah ma ba za ka mutu yanzu ba, muna tare. Idan har ka mutu ka bar ni to ya kake so na Nasir, tunda nake a duniya fa ban taɓa son wani ɗa namiji ba sai kai. Nasir, kasancewarka a gare ni tamkar wata tsoka ce da ke cikin jikina wadda in babu ita to ba lallai ne na rayu ba. Don Allah kada ka mutu, ka tsaya mu zauna tare har na tsawon rayuwarmu. Fatima kenan. Wani abin da ban taɓa sanar da ke ba shine tunda nake a rayuwata, tun ina lokacin ban fi shekara 20 ba, nakan tashi cikin dare na roƙi Ubangiji abubuwa da yawa, amma duk cikin roƙon da nake masa ban taɓa roƙon sa ya min tsawon rai ba. Sai bayan haɗuwa ta da ke ne na karkatar da akalar roƙona a gare shi akan yaban tarin dukiya mai yawa da kuma mallaka mini ke saboda na baki kyakkyawar kulawa ko da ban mu yi tsawon zama a tare ba. Na roƙi Ubangiji hakan. Na sha faɗi idan Ubangiji ya cika min burina, duk wata hanya ta saɓon Ubangiji ne kuma zan kiyaye. Sai dai kuma kin san ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Fatima, ba ki yi mamakin aure-auren da nake ba, wannan dalili ne, wannan shine akalar tawa jarabawar da Allah ya mini. Fatima, na gode da Allah ya haɗa ni da ke mace ta gari mai sona, inda wata ce da yanzu ta tafi ta bar ni. Da Allah Fatima, ko da bayan raina ne. Fatima, ko bayan raina ne, ki riƙe mini Khadija da Jabir tamkar ina raye. Zan yi alfahari da ke a duk inda nake saboda na san zan riƙa abin da ya kamata. Hakan zai sa ki riƙa kula min, za a samu labari na a bakin ki Fatima. Fatima na jin haka ta sake fashewa da kuka tana riƙe da Nasir. Hakan ya sa su Khadija su ma da Jabir suka kama kuka. Ana cikin haka Nasir da ke kwance yana hawaye kawai yana ta zuba. Bayan kwanaki 2 jikin shi ya ƙara tsanani, duk binciken da Dr. Kamal zai yi amma a cewarsa bai ga abin da ke damunsa ba. Kawai dai yanayi ne. Haka yasa Fatima ta yanke shawarar sanar da Alhaji Rabi'u Guduma, wato mahaifin Nasir, halin da suke ciki. Washe gari kafin azahar sai ga Alhaji Rabi'u ya zo birnin Kebbi. Ganin halin da yake ciki ne yasa ya ɗauke shi zuwa gida Kano. Nasir na motan babansa da ‘ya'yansa, inda Fatima ke tuƙi kuma da suka Dija suna motar Nasir ɗin wadda Bilyaminu ke tuƙa su tana gefe. Kai tsaye gidan su Nasir suka nufa, duk ‘yan uwa suka haɗu, ƙanni da yayu da kowa da kowa suna sharar hawaye. Babban yayansu ne wato Alhaji Tasi'u da ke zaune a Abuja da matarsa Hajiya, lokacin ma sun zo ganin gida da ya ce wa abban su Alhaji Rabi'u idan ya amince me zai hana a fita da shi ƙasar waje kawai. Alhaji Rabi'u ya ce hakan zai fi, amma wani hanzari ba gudu ba, ni yanzu kawai abin da nake buƙata ba zan iya doguwar zama ba, sai dai kawai a cire wasu daga cikin ku haɗe da matarsa a tafi da ku. Alhaji Tasi'u da ke zaune ya ce abba kada ka damu, za mu san yadda za mu shirya tafiya. Kwana 2 da magana aka fitar da shi ƙasar waje zuwa Egypt.
Fatima da yayunsa biyu ne suka tafi. To alhamdulillah dai yanzu kan an fara samun canji akan da, sai dai shi kanshi yana jin canji a jikinsa. Watan su Fatima ɗaya da tafiya, babanta Alhaji Sunusi ya je duba su. Fatima ta ji daɗi sosai ganin abbanta da ya zo. Kwanakin su 3 da tafiya, wai kwanansa 3 da wurin ya dawo gida Najeriya. A can gefe guda kuwa, a wurin su Zaharaddin, bayan kwana 7 da bikin Zaharaddin, Hajiya sai ta daina sa musu abin da take yi na abinci, sai dai idan su Zaharaddin ya ce wa Aisha to ta rinka yin girki yanzu za ta fara kuma ta sa ma Hajiya. Aisha ta ce to tun daga lokacin har Aisha in ta yi girki take sa wa Hajiya. Haka ma yau dai ta yi tuwon shinkafa ne da miyar ganye, duk da dai ba mai yawa ba ne, amma haka ta sa wa Hajiya da kanta ta ɗauka. Da sallama ta shiga ɗakin Hajiya, ganin babu kowa ne yasa ta ajiye kular ta fita. Lokacin Hajiya na kicin tana abincin yamma, Aisha na zuwa ta koma ɓangaren ta. Hajiya bata shigo ɗaki ba sai da ta gama abinci, sannan ta shigo ɗaki ta yi wanka haɗe da sallah. A gefe ta hango kular abinci, bata yi mamaki ba, dama ta san abincinta ne, dama bata sa mata ba. Su Amatullah ne da Amatul Rahman suka ci abincin, su ma kuwa ba kullum ba ne saboda gaba ɗayansu ba yara ba ne, don a halin yanzu haka Amatullah tana 300 level ne, yayin da Amatul Rahman take 200 level a Tafawa Balewa University da ke garin Bauchi. Toilet Hajiya ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta zo ta ɗauro ta ɗauki abincin da Aisha ta kawo mata ta gani. Hakan ya sa ta buɗe murfin, bata sake bi ta kan abincin ba da ta gama gani ta mayar. Zaharaddin na dawowa daga kasuwa kai tsaye ɓangaren Hajiya ya nufa shi da Abba. Dama ɗabi'ar Zaharaddin kenan, duk lokacin da suka dawo daga kasuwa sai ya zo ɓangaren su kafin ya je nasa. Da sallama ya shiga, Hajiya na zaune kan sallaya tana lazumi, a ladabce ya gaida ta, da fara'a ta amsa tare da tambayar kasuwa. Alhamdulillah. Hannu ya ciro bandir ɗin 200 naira ya bata tare da cewar Hajiya ga wannan da Allah a ɗan sai goro ba yawa. Murmushi ta yi tare da sa masa albarka. Ya ce Zaharaddin na duke sai faman amsawa da amin yake na addu'ar da take masa. Miƙewa zai yi, hannu ta sa ta jawo kular abinci ta ce gashi ka kai wa matarka. Ya amsa tare da cewar to, ya fice ɓangaren sai ya nufa. Yana shiga ta tare shi da murna tare da faɗin sannu da dawowa, yawwa sannu. Miƙa mata kulan ya ce Hajiya ta ce a kawo miki. Ka kawo kuma, ɗazun nan fa na kai mata abinci a ciki har sun gama da shi ne. Ni ma ban sani ba, ki buɗe ki gani mana ko ma me. Ta buɗe, yadda ta kai ba a taɓa ba, kawai haka aka dawo da shi. Shiru ta ta zuba wa kular ido. Ya dai ka gani yadda na kai abincin fa haka aka da shi, kamar yaya? Gashi nan kana gani, dama iya abin da kika zuba kenan ko kuma ya fi haka abin kenan. To saboda Allah wannan abincin shi zaki zuba wa mutane? Duba fa ki gani. To yanzu hakan na nufin fushi ta kenan. To in ban da renin wayo, wani irin abinci ne wannan saboda Allah? Ko ke baki san ya kamata ba, yanzu zaki ɗauki wannan abincin ki kai ɗan wannan abincin? Haba Aisha. Amma kuma amma me gani na yi ranar da duk na yi da yawa, in na yi abinci da yawa na kai sai ta yi ta faɗa wai ana almubazzaranci. To ke da kanki ranar aikin san baki kyauta ba ranar da kika yi haka. To saboda haka tashi mu shirya mu je ki bata haƙuri. Haƙuri kuma? Ƙwarai kuwa haƙuri. Kafin ma ta biyo mu nan ta zo ta haɗa mu gaba ɗaya ta zage mu. Ta tashi duk ba yadda za ta yi, idanunta sun ciko da ƙwalla, hijabi ta sa suka fita. Haka kawai za ki zo ki ja min magana a kun Hajiya. Ba na son abin da za ta zo ya zama mana na magana. Ina so ta ƙyale mu ne mu nitsu a hankali, hakan zai fi. Amma in kina haka wallahi da ki ja mana matsala. Dama haka ne. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Waye? Ni ce Aisha. To shikenan. Tana ɗauka uwar sallama kamar baƙuwa. Haba da Allah, a sanye ta ƙariso ciki. Lafiya lafiya kalau Hajiya, dama na zo ne don Allah ki yi haƙuri. Wani abu ne ya faru kuma Aisha? A'a, akan abinci ne dai. Zaharaddin ya dawo da abincin da na sa miki, shine na ce ya aka dawo da shi? To ina tunani kin yi fushi ne, shine ya ce mai yiwuwa kin yi fushi ne, to shi yasa na zo na baki haƙuri. Oho, shi ɗin ne ya faɗi haka? To tashi ki je ki kira mini shi ku zo tare. To shi kenan. Miƙewa ta ta kira Zaharaddin, tana fita Hajiya ta ce duk za ku ci ubanku da ni a gidan nan. Tana zaune a bakin gado yana jiran Aisha ta dawo, shi ma yana zaune. Kin ba ta haƙurin? Ta ce eh, amma dai ta ce ka zo mu je tare. Na je kuma? Yau na shiga uku. Tashi mu tafi. To yana gaba tana biye da shi suka shige ɗakin. Duka suka duka gabanta, sannan ya ce Hajiya gani, Hajiya gani. Bata ce komai ba.
Ta ce, ai na ganka, ba sai ka ce min ga ka ba, tunda ni ba makauniya ba ce ko? Ka ce wa matarka ta zo ta bani haƙuri saboda na yi fushi, shine hakan ko? Ba da kai nake ba ne? Haka ne mana, ni ne na ce ta zo ta baki haƙuri, na ga kaman kin yi fushi. A'a, kaga Zaharaddin, ba na son fa maganganu irin wannan daga kai har matarka, ba ku ishe ni abinci ba, kuma kun ga ba dole sai kun bani ba ne. Ka fi sanin kowa fa, ka fi kowa sanin ba na buƙatar haka. Nan fa Amatullah da ko kuma Amatul Rahman da kake gani duk sun isa su yi komai a gidan nan. To menene Hajiya, ni ne fa na ce ta rinka sawa, ko ma da ba ko ba za ki ci ba. Zaharaddin, to ba zan ɓoye maka ba, abincinka dai bana buƙata. Kana so ka bani abinci, amma matarka kuma ba ta buƙata. Da sauri Aisha ta ce, Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne. Kwanaki da na sa miki da yawa ne, na ga kin ce ana almubazzaranci yana yin yawa. Kina da gaskiya, shugaban yar tattali, tunda daga gidanku ake kawo abincin ko? Oho, in ma Laila ne ta yi haka sai ki faɗa mini. Mamaki baya ƙarewa, ni yau za a koya mini yadda ake tattali ko? To bara ki jin ga miki, tunda ba daga gidanku ake kawo abincin ba, to baki isa ki ce za ki min almubazzaranci ba. Na gaya miki ko ki min wani ƙaule da ba'adi. To fa kun ji dai, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. A nan zan dakata cikin littafin, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Kun ji inda labarin namu ya fara sauya salo da akala. Allah sarki Aisha, ki haƙuri, rayuwar aure ya gaji haka, tunda kin yi na farko dole ne. To shikenan, sai ki yi haƙuri da yadda ya kasance miki. Mu je zuwa don jin ya zaman nasu zai kasance. Ɗan Hamzar ya yi muku fatan alkhairi tare da maman Usman. A huta lafiya.